Allah ya ce kowace refa gare ta akwai mai kula. Farko akwai raqibu da atidu masu rubuta lada da alhaki, suna nan. Wannan in kana bacci sai su barka, su ba sa bacci, amma in ka farka ko nishi kai sai su rubuta nishi. Akwai kuma waɗannan hafazatu. Idan yanzu da dare zai ka zo ka rasa masauki a garin nan, ya katan da gingin katanga kai kwanciyar ka, sai ka tashi da asuba garau, ba abin da zai same ka. Ka san ko kana bacci kwakwalwar nan taka ko da suka fito neman ta, kwari da dabbobi wanda ba mu san su ba ma ba ganin su. Kuma ga ƙofa, ga kunne, ga hanci, ga baki a buɗe, kana bacci, amma sai kwaro ya hau ya wuce ta bakin, ba zai shiga ba. Allah ba zai bashi ya cutar da bawa ba. Allah ne yake kiwon mu ai. Eh, ko karafunan nan da muke zirga zirgan nan, kai ba dan kariya Allah ba, duk yau ba ma hallaka ba. Yadda muke da garaje da rashin tausayin junan mu, to Allah ne yake kiyaye mu. Eh, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi. Kaji fa mala, Allah ne ke kare bawa. Ke ne ce kowace rai akwai mai kula da ita. Cikin mu nan kowa yana kusan da mala'ika 19. Eh, to mu je mala.
كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق.
Allah ya ce fal yanzur insan. Allah ya ce ina kafiri me sai in an mutu ba za a tashi ba? I duba mana min ma kulika shi mutum daga me muka halicce shi.
خلق من ماء دافق.
Mun halicci mutum ne min ma'in, daga wani ruwa dafiq mai fitowa da sauri.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Kuma wannan mani yana fita baina sulbi, nan gadan baya, wata ra'ibi da nan din mace ƙirjinta. Na mace yana ƙashin wayannan guda biyu inda in ta ado ta sa sarka take kwanciya a gurin. Shi kuma namiji yana gadan baya, amma gadan baya kan hanya ne fa. Mani daga ƙwaƙwalwa iki sai ya fito ta gadan baya, sai ya shiga cikin marenanka lokacin jima'i kuma ya fito. Na mace kuma iya nan, daga nan sai a haɗo na mace a haɗo namiji. Shine Allah ya faɗa a suratul insan, ya ce na mashajin na butali shi faja'alnahu sami'an basira. Na'am.
إنه على رجعه لقادر.
Allah ya ce to ko wanda yayi wannan ya fitar da mutum ta waccan hanya, bayan ya mutu ya ce ba za a tashi ba, yayi ƙarya. Shi Allah ba wani ko koya yayi duniya ba. Eh, saboda aka kafirai sun ce an mutu ba za a tashi ba, ko ba mun suka ce ayyun la mardudu fil hafira idza kunna izaman nakira qalu tilka idan karasun kasira. Allah ya ce ƙarya kuke, innahu ala rij'ihi laqadir. Ko an yadda kafiri ko bai yadda ba, Allah ya ce sai ya tashi kowa mar hisabi. Mai iko ne idawo da ba bayan ya mutu.
يوم تبلى السرائر.
Yaushe za a yi haka? Ranar tunan asiri. Allah ka raba mana asiri wannan rana. Allahumma asturna bi sirkal jamil. Allah ka hada mu da Muhammadur Rasulullahi. Allah ka gafarta mana. Allah ya sauke mana jin kunya ranar da za a tono asirin bawa a zazzage zuciya duk abin da ta tattaro, ɓoye ɓoye da nuku nuku. Eh, yasa tsaya ai adalci. In mutum ya adalci wallahi kansa iwa. Na'am.
فما له من قوة ولا ناصر.
Ce to kai kafiri, ga kafirin kiyama ka zo hannu. Da duniya kake ganin ko da matsayira babu babu haka. To gashi ba ƙarfi ko baka da wani mataimaki.
والسماء ذات الرجع.
Allah ya ce ina rantsuwa da sama mai zubar da ruwa.
والأرض ذات الصدع.
Ina rantse muku da ƙasa mai tsagewa tsiro ya fito.
إنه لقول فصل.
Wannan alqur'ani da kaulin fasal, magana ce fara babbiya, ya raba ƙarya da gaskiya, halal da haram, haske da duhu, duk qur'ani ya warware. Yasa Allah ya ce suratul furqan, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdi. Me son ya zauna lafiya ya dawo ya duba alqur'ani, iba alqur'ani sai a zauna lafiya. La kaulin fasal.
وما هو بالهزل.
Alqur'ani ba magana ce ta wasa ba. Alwa'adu wal wa'idu. Alwa'adu shine alkawarin da Allah ya yi wa mu'mine, wanda iba annabi, wanda ibi gaskiya, wanda i kaza, ye kaza, ye kaza, akwai alkawarin aljanna, shine alwa'adu. Alwa'idu kuma narko narko ga wanda i kaza, zai ga kaza tun daga duniya, zai ga kaza. Allah ya ce qur'ani ya zo da wannan, to ma hu bil hazli. Qur'ani ba magana ce ta wasa ba.
هم يكيدون كيدا.
Bari kafirai na nan na kulla kiyayya da manzon Allah, suna kulle kulle dan kinsu da Muhammad Rasulullah. Kullun mitin suke sa yaya za su cuci musulmi. Har yanzu kullun sai sun mitin ta ina za su cuce mu. Duk sati sa zauna. Allah ya ce to su gama kullawa.
وأكيد كيدا.
Ina mayar masa sakayyar abin da suke, ina kare musulmi. A tsarin kafirai abin da suke na tanadi ga musulmi ba dan kariyar Allah ba mala ai ba magana. Da gaske suke. To mu abin da ake nema a gurin musulmi ya nemi kiri da ubangijinsa. Abin da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, matsaya kai. Wallahi in muka riƙe gaskiya ba maganar wani kafiri da zai zo ya muku wata illa. Eh, wa in tasbiru wa tattaqu, ya Allah ya ce la yarukum kaidukum shay'a. Eh, in muka tsaya kawai abin da Allah yake so kenan mu daki. Kwanan nan aka fammar Iraki, ko ba haka ba ne? Muna ta addu'a, jariri ma ya addu'a. To kar mu ce mun ga shiru, Allah ya karɓa. Shi a gurin Allah kusa shekara 1000 ma kusa ce a gurin Allah. Sai kar mu karaya, mu tsaya mu riƙe musulunci gaskiya ne. Kar mu wasa, kar mu kokonto. Kafirai na nasu ne, Allah ya ce shi zai ɗauka ma makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashurun. Anzur kaifa kana aqibata makarihim. Sai ya ce anna dammarnahu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Mu matsalar mu a yanzu, matsalar mu a yanzu rashin haɗin kai. Musulmi da musulmi a riƙa gaba, makoci da makoci babu shiri. Eh? Dan uwanka na sinki baka so yayi, kowa ya ware kungiyarsa, in baka shigo ba kai ba na Allah ba ne. Babu da adalci kenan. Kai.
Kanka abin da kake baka da imanin an yadda ko ba a yadda ba, kana cikin mashi'atin lahi. To ita kanka mana baka da harshen da zaka baki wani a yanzu, lallaba kai ta kanka kawai. Eh, kowa aka yi tinke ba zai haye wallahi. Mu ba hankali. Allah ya ce saurari kafir ya Muhammadu, dan musu jinkiri dan kankan. Daga nan ku an musu saurare zuwa Badar, aka kakkashe manyan su.
سورة الأعلى مكية وهي 19 آية.
Suratul A'la, sabbi kenan ko? Eh, sura ta 87 a Qur'ani, aya 19 ce wannan sabbi. Yayin da ta zo manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masaka ta cikin sujjada. Kowa zai sallah yanzu in ya kai gohi me yake cewa? Subhana rabbiyal a'la. Ko ba haka ba ne? Ka faɗa sau uku ko sama da haka. In kana da wata buƙata ma sai ka faɗa. Eh, ka roƙi Allah ko a cikin sujjada a sallah sai kai ta farilla. Ko ta za ka yi Allahumma arzuquni kai. Eh, guri ne da za a amsa maka. Annabi ya ce in mun yi ruku'u mu ta girmama Ubangijinmu, in mun yi sujjada mu nace da yin addu'a. Shi yasa da iza waƙa ta zo sai ya ce masaka cikin ruku'u. Fasabbihi bismi rabbikal azim. Yasa in ka riƙe gwiwa sai ka ce me? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Nan sai ya ce ga suratul a'la, annabi ya ba mu ita, da yawan karanta ta zai samu basira. Sannan kuma ya ba mu ita cikin shafa'i da wutri. Ba ita muke karanta mai kulliya mai falki da nasu ba? Sai ka kwanta bacci kuma ai kaga mun yi ban kwana da kai, daga nan kila ba za mu kuma haɗuwa da kai ba. Duk wanda ya shafa'i da wutri ya kwanta, kar ya zaton gobe da shi za a yi komai. Kai ban kwana da kowa da kowa, ba dole a kuma ganin ka ba. Eh, kaga dan adam ashe abin tausayi ne. Allah ka gafarta mana. Eh, ya ce to ga wannan sabbi suratul a'la. Eh, Allah ganar da mu ma'anonin ta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سبح اسم ربك الأعلى.
Sabbi, kaji, tsarkake sunan Ubangijinka al'a'ala mafi ɗaukaka. Yanzu duk taron nan namu a zuciyarmu ko menene bayan Allah yake? Ko ba haka ba ne malam? A zuciyarka ko menene ba wani abu sama da Allah. To haka ake so in kana karatun sabbi ka riƙa kawo ma'anoninta a zuciyarka, ba fatar bakinka ta karanta ta wuce ba. Sabbi i tasbihi yaban Allah ne. Duk duniya ko ba mai san aibe irin Allah. Ko kai kyauta so kake ce an gode ko jazakumullahu bi khairin, Allah ya taimaka, Allah saka da alheri. Ba haka muke so ba? To kalli abin da Allah yi mana, ai rani ai damuna ai dare ai rana, ba abin da aka fasa saban yi kuke. Kowa ici isha ga muna mi dariya mi abin ai tsalle tsalle, ashe tsakanin mu da Allah sai godiya sai yabo. Allah shi yake son yabo, yasa yake yusabbihu, ko ba haka yake ba? Muradi kenan sabbah malinsa kenan, sai yake subhana shine masdarinsa. Nan kuma sai yake sabbi, tsarkake sunan Ubangijinka al'ala mafi ɗaukaka.
الذي خلق فسوى.
Allazi kalaka fasawa, shine ashe ka dole a gode mar. Shine allazi kalaka, wanda ya halitta, fasawa ya daidaita halitta.
والذي قدر فهدى.
Wallazi qaddara, wanda ya kaddara komai, ya kaddara gabar yamma kudu arewa sama ƙasa rana kaza komai, Allah shine ya kaddara shi. Kuma kun ji bayan ya kaddara ba da sai shiryar Allah ka shiryar da mu. Eh, Allah ka sa mu riko da alqur'ani, Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah, mu tahi da la ilaha illallah. Allah ka saka mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shine kaddara fa hada jama'a. Eh, Allah ne mu shiryar mu alqur'ani, an turo annabi ga littafin Allah, wanda ya riƙe wannan shine zai samu shiriya. Ka gani da dabbobi kuma da sauran abubuwa shirya su ta ɗabi'u da hali da abun da isan ya musu, ta inda za ka gane Allah shi ke shirya ba. Yanzu dabba sai ta zo nan ta aihu, in Allah da nan da awa 2 in ta lahiya ɗan sai ga ya tashi ya kama nono, kuma kana kallo ba ita za ta kamo nonon ta sa a bakinsa ba. Waye shirye da shi? Allah ne da wannan aiki. Tsuntsu nan sai zo ya kwana a bishiya, ya saba kwana, ya aje kwansa ko gida ko ga kawai sabo. In gari ya waye ba mai sammakon tsuntsu fil sai ifici iza ga ya ibi lokal lokal gamin nawa it kwarara i tafiya, sai ga magariba ta gabato shi gun kwanan sa yake nema. Bishiya irin ta miliyan nawa ce, amma ba zai manta inda ya kwana ba. Wa ya shirye da shi? Allah ya ce shine kaddara fahada. To Allah shiryar da mu. Eh, aikin Allah ne wannan. Eh, shine kaddara fahada, mai shiryar da bayi. Sai ya katar halitta ya ƙwace hankalinta, sai ya karama kuma sai ya bata wayo. Ka duba tururuwa, ka duba kiyashi. Tururuwa yanzu ta tara abinci duk ƙwaya da tarko ta bantar gefanta sai ta tara. Ko an yi ruwa gidan tururuwa yana ciyawa? Ta haka abin da ta tara ma ba zai tobo ba. Allah shi yake ta wannan kaddara fahada. Eh, banda kaddara fahada yanzu mun yi sama sarrafa raƙuma da shanu. Yanzu sa a haɗa guda 300 a ce yaro ɗan shekara 20 ya kai su kiwo, ya ba su ciyawa, ya ba su ruwa, ya ce mu tafi gida ko kwanta, duk su kwanta. Sa ɗayan ya tunga bai zai ba da garin nan ba, ko ba haka ba ne? Duba raƙumi ko wannan ƙarfin mutum 40 ne da shi. Wallahi da zaka sami yaro ɗan shekara 3 in kace ya ce raƙumi ya kwanta kwanciya dai, in kace ya tashi sai ya tashi. Wannan bai isa aya ba. To kuma ɗan adam duk dabaran nan tasa, shi kuma sai da daddare a turo sauro ya hana shi bacci. Eh, kar ma ya cije ka, kuka kawai zai. Allah ya ce shine kaddara fahada.
والذي أخرج المرعى.
Allah shine ya fitar da makiyaya sai kore shi.
فجعله غثاء أحوى.
Bayan ciyawa ta fito te kore har baki take, iska na yin gabar fir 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 fir, nishuran mai ne da rahmati, kaka na yi sai iska ta jiyo ta yamma, duk wani kore sai ya bushe. Shine faja'alahu gusa, sai mai da hijaba bushashe hawa ya zama tittika.
سنقرئك فلا تنسى.
Sanukuriuka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu karantar da kai falatan sa ba za ka manta ba, sallallahu alaihi wasallama. Duk wani mai karatun Qur'ani sai ya sha wahala. Allah ramma, ko ba haka ba ne? Ya je an biya Qur'ani sau 300 allanka, ƙarfe 3 dare ka tashi ka tafi kiskali, ga barazanar mala, ga yunwa, ga maho, sallaka can faɗa nan, kuma duk da wannan wahalar da kai ta shekaru ba dole ne tilawar ta zauna ba. Shi Allah yake mun ɗau nauyin karantar da kai ya Rasulullahi. Eh, wani wato idan Jibril ya zo da wahayi, manzo Allah sai ya riƙa gaggawa dan kai ya manta. Da ya ce Bismillahir rahmanir rahim, shi ma sai ya bi shi. Sai Allah yake gaya masa cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, daina motsa harshen ka gaggawa dan kar ka manta. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, na gare mu jam'ahu fi sadrika, hado Qur'ani a kirjinka da karanta shi akan harshen kamar ɗau nauyi. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika, in banda Allah ya sauƙaƙa alqur'ani ba za mu iya karanta shi ba jama'a. Eh, kaga ba harshen mu ba ne ba, gane shi zai mana wahala. Ta ya riga ya ce wala kada yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkirin. Alkana dan ma'anonin alqur'ani dukkan mu nan alasa hafizan Qur'ani ne, alasa kuma ya ce mu. Eh, to ka gani sai ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yaqra ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Kai dai ce Allah kara min ilimi. Dan haka fa idza qara'nahu, idan Jibril ya zo iya karanta maka ayoyin alqur'ani, fattabi qur'anahu, saurare shi kawai. Summa inna alaina bayanahu, kuma bayanin ma mun daunoyi sanar da kai ilimin, kai sai ka koyo Fatiha, sai ka koma an koya maka fasara. Sai Allah yake da sanin ma'anarta da sanin wane ne mun ɗau aya faɗi. Dan haka menene sanu uka falatansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba.
إلا ما شاء الله.
To a nan annabi yana mantuwa ko baya yi? Tambaya ce. Kun yi shiru. Ya ce falatansa ba za ka manta ba illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta sai a shafe hukuncinsa.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Allah shine ya ce ya alamu jahara, ya san abin da muke bayyanawa da ma ya kafa da abin da muka ɓoye a ƙirjinmu ko ya ɓoye a gaibin.
ونيسرك لليسر.
Kuma za mu tadar da kai li dariqatul yusra, shari'a ta sauka. Annabi yana maka shekara 13 kawai tauhidi yake kira, sai yake tunanin an tashi ba shari'a ko a bashi mai wahala. Kaga zamanin Annabi Musa an kai fitsari riga ya taba rigar ka sai ka yanke rigar, in ya taba jikinka sai ka gurje jini ya fito. Mu ai saukin ya zo ko? In ka zuba ruwa ba tsarki ya samu ba? Sallah ma ka ce za ka yi tafiya raka'a biyu, azumi ma ba lafiya ka sha, zakka sai mai kuɗi, aikin haji he da kuɗi he da lafiya, ga kuɗin ga lafiyar hanya ba lafiya da aka ce ka zauna. To wani yusra kal yusra kenan.
فذكر إن نفعت الذكر.
Kai gargaɗi kai wa'azi, amma fa inna fa'ati zikira, in wa'azin zai yi amfani. Kaji Allah ne ya ce annabi kai wa'azi. Mai zota ne ba sa gane wa'azi ba, bai da farin jini. Allah mana in an ga kana yi sai a ɗauka marar aikin yi ne kawai. Ya ko ba haka ba ne, ko talauci ne ya dame ka. Allah ya ce annabi ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, ko ba haka Allah ya ce annabi tashi kai gargaɗi. Saboda haka ashe malamai sai su fito su yi ta ƙoƙari su faɗa ko ba za a ɗauka ba. Eh, yanzu in ka ce za ka yi wa'azi bakin jini za ka yi ko abun abokanka da an fara baka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ce kaza, kai ka jana ya usas, ko ba haka ba ne? Imani wa'azi ya fara ma izgili, amma in ka zama shaki ya zauna wai da kai lafiya. Kaji Allah yake kai wa'azi, amma inna fa'ati zikra, in wa'azin zai yi amfani. To wa'azi jama'a yana da amfani ko bai da amfani? Ta sai ai kenan ko? To amma amfanin ba kan kowa ba, Allah zai faɗa.
سيذكر من يخشى.
Sai zakaru zai gargaɗi wa azantu man ya kasha, mai tsoron Allah mumini zai amfani da wa'azi. Eh, mumini zai ji daɗin wa'azi. Yasa wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Wani yanzu da an zo za a karatun Qur'ani nan kaga duk bar harkokinsa, sai zai shiru baya so ma a tashi. To waye zai ki wa'azi?
ويتجنبها الأشقى.
Al ashqa talakan lahira. Allah sauƙi. Jannaba zai nesa da wa'azi, baya so, baya waiwaye zuwa gare shi, baya karɓar nasiha.
الذي يصلى النار الكبرى.
Wannan wanda zai shiga narul kubra, wutan ne mai girma.
لا يموت فيها ولا يحيا.
La ya mutu wala ya haya. Kaji subhanallahi, ba mutuwa ba rayuwa, wuta. Masifa ta kai masifa kenan. Wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Allah ka kiyashe mu.
قد أفلح من تزكى.
Hakika ya rabauta man tadahhara bil imani, wanda ya tsarkaka. Duk mutumin da yake la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya tsarkaka. Innal mu'mina la yanjisu innamal mushrikuna najasun. A duk musulmi ba najasa ba ne. Eh, wanda duk ya tsarkaka ya rabauta.
وذكر اسم ربه فصلى.
Kuma ya ambaci sunan ubangijinsa ya kiyaye sallah guda biyar.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Bari kun fifita rayuwar duniya, kun kusanta akan lahira. Ba kwa tanadin lahira, inji Allah.
والآخرة خير وأبقى.
Lahira ku ita tafi alkhairi da wanzuwa ga wanda ya gane ya aiki domin ta.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Tun daga kan kada afalaha man tazakka har ƙarshen sura, inna haza lafi suhufil ula. Wannan iyanan cikin littattafan farko.
صحف إبراهيم وموسى.
Suhufi Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim da Sayyidina Musa. Kai wannan sura malam da manyan annaba ta cika. Masha Allah.
صاد مكية وهي 26 آية.
Ga suratul Gashiya, sura ce ta 88 a Qur'ani, aya 20 ce da shida, makiya ce, masha
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
هل أتيك حديث الغاشية؟
Hal kad haqiqa ai ya zo maka labarin gashiya ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An ce mata gashiya ita alkiyama saboda tana lulluɓe zuciya da tsoro. Kiyama mala baka ji an ce yawmut tagabuni ba, ranar kamun ga. Kamar abu ne yanzu zaka je ka sayo shi 800 sai ka ce bari in tafi da 1000, kila ma na da canjin 200 ko kuma abin nan dole ka saya. Kana zuwa sai ka ce kuɗin sa 150,000 ne. Ka sa abin kenan da gaske ne? To haka kiyama duk aikin ka dan zaga ka da dubu baka yi bacci ba, wallahi in ka je filin kiyama sai ka baka zo da komai ba. Yasa jama'a mu riƙa tuna wannan, duk abin da za mu yi Musa Allah a harkokin mu, mu damu da abin da ake gaya mana ɗin nan. Eh, to mu je malam.
وجوه يومئذ خاشعة.
Ranar kiyama wata fuskun za a gansu na kafirai kenan sun kaskanta. Eh, sun kaskanta, sun yi bakin kiran. Yawmal qiyamati tara alladhina kazabu ala allahi wujuhuhum muswadda.
عاملة ناصبة.
Kuma aikin su mai wahala ne.
تصلى نارا حامية.
Kuma za su shiga wuta. Duba wahala da kafirai ke sha. Ai su ma suna ƙoƙarin fa akan addini nasu ma ba aikin da suke ba ma yi mu. Da ana damuwa da addini kaga mutane haka yanzu. In an damu da addini, eh? Su taimaki addinin, in ana larura su kai taimako, magani ne, abinci ne, bargo ne, yi suke ga aiki amma ba lada. Mu tsaya mai lada mun kasa ke san kai. Allah ya ce ga su cikin abin nan an daddare su da saka, kuma za a shigar da su wuta mai zafi.
تسقى من عين آنية.
Kuma za a shigar da su wata idaniya, in kishirwa ta kishirwa a jahannama sai a shayar da su wata idaniya aniya wadda ta kai ƙarshen zafi.
نعم.
Ruwan ana nan iya da zafin sa, gare jiya gare yau da gobe. In an doso dan wuta tiririn abin in ya zo sai fuskar ta kwabe ta faɗo cikin ruwa.
سبحان الله.
Eh, wannan kafirai za a yi haka.
ليس لهم طعام إلا من ربيع.
Allah yake ba su da abinci sai rabi. Eh, wata kaya ce mai guba wadda ta jahannama ba ta duniya ba, kuma irin ta ko ta nan duniya da kuma ma baya cinta. Allah ka kiyaye mu.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
La yusminu baya saki ba abincin wuta, wala yughni min ju'in kuma baya wadatarwa daga yunwa.
وجوه يومئذ نائمة.
Subhanallah, kaji kuma Allah samu ne. Eh, wasu fusakun za a ga su na'ima mari'atun sun yi haske, mu'mina kenan. Eh, yawma tabayru wujuh wa tasawudu wujuh. Eh, Allah samu ne da farar fuska.
لسعيها راضية.
Amma annabi a hadisi ya ce za a tahi jama'a al'umma ta gurran muhajjilina min asal luru'i. Allah samu ne. Eh, li sa'iha bariya, saboda aikin ta yi yadda ta bi ka'ida koyarwar annabi. Eh, mu tsaya kan gaskiya jama'a.
في جنة عالية.
Fi zarfiya kenan, suna cikin aljanna madaukakiya.
نعم.
Hissan wa ma'ana.
لا تسمع فيها لاغية.
Kaji aljanna babu lagiya, ba musu, ba hayaniya, ba jaye-jaye, illa qilan salaman salaman. Eh, nan duniya ce gidan hayaniya. Da zanan na ga wasu akan bulma suna neman su tashin hankali. Kafirai ne suke bal ko ba yan ƙasar ba ma. In ma kihin ƙasar ne an je hubbul wadani ko an ce hubbul wadani min al ibadi. To ba mana ku ba ne, amma za su yi faɗa kan wasu guda biyu. Magidanta da su to ya zafi akan wannan girme. To annabi salati bai fi ba ko kai shiru. Aljanna babu musu ba hayaniya.
فيها عين جارية.
Akwai ainun idaniya ma jariya kala kala masu gudana.
فيها سرر مرفوعة.
Akwai surrun gado, gadajen aljanna suna nan mataki mataki, adadin ayoyin alqur'ani. Yasa wanda ya haddace alqur'ani kuma ya aiki da shi nan zai ci riba. Allah sa mu dace.
وأكواب موضوعة.
Ga kuma wani kofi banda ba da marika an jere su an ciccika su.
ونمارق مصفوفة.
Aljanna ga namariku jama'a, ga mu a ƙofa aljanna ana leka mana nan nuna mana abubuwa, sai mu shiga. Eh, mu dage. Eh, mu kama sallar dare, mu riƙa azumin tadawu'i, mu samu ƙarfin imani da lafiyar jiki. Eh, wa namariku da matashin kai masu kufa an jejjera su.
وزرابي مبثوثة.
Ga zarabiyu zanin gado shine kilishi irin mai gizan nan. Kaji dan duniya akwai talauci, katifa ɗaya ce, dan za a baccin rana, dan za a yi na dare, har ta lotsa ta riƙa wari. In an shekaru a ce ko a canja, ba ma canja kayan ɗaki. Ya ake talauci ne, arziki yana aljanna mana. Eh, komai a wadaci. Ga gidan nan ga komai, dan aljanna za a bashi mace 12,100. Nonon su baya zubewa, ba sa jinin al'ada, ba sa haihuwa, ba kashi, ba fitsari, ba yawo, ba majina, kuma ba a shefane. Eh, to ba ya gode Ubangiji ba. Eh, kuma za mu shiga kamar tso irin Annabi Adamu, kamar yanzu falwaya guda 60 a jera haka Annabi Adamu ya zo ne zira'i 60. Wadatacce. Allah ya mana muwafaka.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Afala yanzuruna, ba za ku duba ba da izina, ilal ibili zuwa ga raƙumi. Allah sai ya ɗauko abin da ya fi kusa da balarabe ya ajiye ma raƙumi. Kamar yanzu ai hulata ne bai cika rabuwa da saniya ba ko? To haka balarabe ai bai cika rabuwa da raƙumi ba. Sai aka ɗauko a nuna man na kusa da shi.
Sauka Qur'ani na sauka kenan. Ilal ibili, ku duba raƙuman nan jamal, kaifa kulikat, yaya muka halice shi, muka hawar da gaɓoɓinsa. Wata aya ce ta Allah, duba raƙumi wala. Nan ba mu san shi ba, da za a je a nuna mana abin da yake jikinsa sai mu kama kuka, mu san Allah ya fi ƙarfin sa. A nuna ma ƙwaya idan sai yadda yake, in ana iska ko ba a iska zai juya. A nuna ma tafin kafan nan ya tadda dutse ko inda kaya take ko abin nan ga yadda zai. A nuna maka yadda yake cin abinci, in ya ji ruwa isha isha sai kuma ya canja hadiya ya tara shi tsulum. Duk taron nan sai ku sha ruwa ku kushi. Raƙumi ɗaya kuma ya fi fiya watan ka kyau, Allah ne ba shi ma'ajiya. Kuma komai ci yake, addu'a ce da yi ne, kaya ce, komai ice zauna lafiya. In ka tafi fitsarinsa ka sha, mai ciwon kuturta sai warke. In ka sha nononsa cikui maganin daji ne, ciwon daji sai ya kau. Kashinsa magani ne, fatarsa, gashinsa. Kuma ku tsugunnar da shi ku dora mar kayan mutum 10 ya kwasa ita tafiya kwana 8 bai gaji ba. Wata hamilu asqalakum ila balidin lam takunu balighihi illa bihi kil anfus. Inna rabbukum la ra'ufur rahim. Ubangijin ku mai jin kai ne, mai tausayi, mai rahama. Saboda haka ku duba wannan ni'ima ta Allah ma.
وإلى السماء كيف رفعت.
Ku duba saman nan yadda Allah ya daga ta. Da za a samu tsuntsu mai gudu ba yunwa kar igaji, irin wanda in ya wuce kankayo ya fa ya bata. I sama, i sama sai ya shekara 500 bai tada wannan rufin ba. Je ga rana, ga tauraro, ga watanni, itar da rufin kuma haka Allah ya kwarara ta ta tafi ko ina sai da aka faɗaɗa ta tafi shekara 1000 inda ɗan adam zai rayu. Ba iya shekara 1000 ta tsaya ba, can gaba ba zai yi mu shiga ko mu rayu ba ma tukunna. Da za a huda ta kuma kaurinta ma tafi shekara 500, kuma iya yawan ka ba inda ake tokare ta. Tsaman zamani baya sa ta canja. Awalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banayna. Yanzu ba za ku duba sama ba, kaifa rufi, yaya muka daga ta.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Duba man zuwa ga duwatsu. Aya ce ta Ubangiji, aya ce ta Ubangiji. Kaifa nusibat, yaya aka kakkafa su.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Ku duba man kasan nan yadda muka shimfiɗa ta gare ku. Ku yi gidaje, ku yi gonakai, ku yi kamfani, ku yi gona, ku yi komai, ku yi hanyoyi. Abokiyar zaman ku kenan ƙasa. Dama da ita aka yi mu. Ana min Adam wa Adamu min tura. Daga Adamu muke, Adamu turbaya ne. Kuma duk abin da dan adam zai ci ta ya fito. Eh, ciyawa ce, menene dabba ta kar ake fito da abincin mu. Rigunan da muke sa ta kar yake fitowa. Ya bani Adama kadan zanna alaikum libasa. Eh, mun saukar muku da sutura, to ai ba a ruwan sutura. Sai dai ya zamanto cewa an yi ruwa ku shuka auduga ta fito ku ɗiba ku yi suturu. Jirgi ne, mota ce, mashin ne, ko me ta karya fito, mu ma na ƙasan ne, in ka mutu ma ƙasar ce kai. Ka duba yadda aka shimfiɗa ta daidai da kuma wani gun tudu, wani gun kwari, wani gun sanyi, wani gun zafi, ko ina, wani gun duwatsu, wani gun rairayi. Yanzu ba ku tunani ga wannan aya tamu?
فذكر إنما أنت مذكر.
Fazakir ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka tunatar da su, kai mai tunatarwa ne.
لست عليهم بمسيطر.
Ba mai tilastawa da kansu ba.
إلا من تولي وكفر.
Annabi ya ce dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake. Sahabbai suka ce wa zai kiya manzon Allah? Yake wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda bai bi ni ba shi yake. Kafiran yanzu kenan ko ai sun san musulunci gaskiya ne, amma sun juya sun bashi baya suna ya kasa. Man tawalla wa kafara kenan.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Allah ya ce wannan za mu masa azaba, azaba mai girma.
إن إلينا إيابهم.
Makomar bayi tana gare mu.
ثم إن علينا حسابهم.
Kuma hisabin su iya kanmu, kaji ba. Tun da Allah ya duniya ya shiru tukun kowa ya gama. An dai kawo annabi ga Qur'ani kullum ga masu faɗa. Allah yake sanufu rugulukum ayyuha sakala. Eh, mu je ma yin Allah.
سورة الفجر مكية وهي 32 آية.
Suratul Fajr. Eh, to ga sura ta 89 cikin Alqur'ani. Makiya ce, aya 30 ce da biyu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والفجر.
Allah ya ce yana rantsuwa da alfijir. Fajar kulli yawmin kenan.
Na'am.
Eh, mai kore duhun daren nan. Mai gaya wuni ka farka daga bacci ka karɓi zamaninka, dan shi wuni bacci yake. Eh, kuma duk halittu ma sai su motsa. Yace ya rantse da alfijir.
وليال عشر.
Kuma ya rantse da layalin ashiri, kwana 10. Kwana 10 nan shi ne aka ce na Almuharram, dan a cikinsa akwai Ashura, Tasu'a.
Na'am.
Wasu ce a na Ramadana ne inda annabi ke itikafi. Kaji manzon Allah na fita ita masallaci. Kaji fa bayan Allah. Mu yanzu mu ce dare mahutar bawa, mu riƙa tashi jama'a. Muna lafiya ko da raka'a biyu ce. Mu riƙa azumi jifa jifa. Mu riƙa yawaita sadaka. Eh, mu riƙa aikata alkhairi muna ajiyar lahira. Eh, ko ba haka ce a nan dai malam mufassar yake cewa walayalin ashiri, to kwana 10 ne na watan Zulhijja. Eh, dan asu ciki a cikin su ranar Arfa take ko? Annabi ko ya faɗa hadisi cewa mutumin da ya azumi ranar Arfa an kankare masa zunubin wannan shekara da shekara mai zuwa, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Arfa. Akwai wata shikaya cewa ba ma sai ran Arfa ba. Kullum kai azumi ran da watan ya kama har kwana 9. Ran da watan ya kama ranar aka gafarta wa Adamu laifinsa sanda ya baro aljanna. In kai azumi ran nan an gafarta ma laifinka. Ran da watan ya kun biyu rana ce da Allah ya fitar annabi Yunus a cikin kifi. Wa zannuni iz zahaba magariban fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Kasa Allah ya tashe shi a birnin Nainawa. Yi wa'azi, yi wa'azi suka ki. To.
Shine Allah ya ba mu labarin sanda ya nade buzu ya bar garin, dan an ce masa ga azaba nan ta taho. To shikenan ya je shiga cikin komi, su kuma mutanen suka ga azaba sai suka tafi suna imani da shi. Shine Allah ke cewa fana fa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafana. Eh, sun zo ba da gaskiya da shi ko bayan sai Allah ya kawo da azabar saboda rahamar Ubangiji da jin kansa da tausayinsa ga bayi. Duk taurin kan da suke, amma da suka sallama sai Allah ya ba su. Shi kuma can jirgi ya riƙa tinja tinja za a hallaka. Ana ƙuri'a sai aka ce shine. Sai ce dan ni kaɗai ba za ku hallaka ba. Sadin ya faɗa maliya. Fa falta kama hulhutu. Sai Allah ya ce kifi haɗe shi. Annabi fa ya kwan 40 a cikin kifi. Kai jama'a mu kiyaye Allah. Da hankalinka baka taba ji an ce gidan su wani dangin Allah ba ne, kiyaye Allah. Kifi fa kwana 40, to nan ga duhun dare, ga duhun maliya, ga duhun cikin kifi, duhu nawa? Duhu uku. Fanada fi zulumat. Yunus sai ya kira mu ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi ya ce wannan addu'a ta annabi Yunusa cikin ta akwai ban mamaki. Farkonta tahlili, tsakiyarta tasbihi, ƙarshen ta ikirari da laifi. Annabi ya rantsa ya ce wallahi babu wani musulmi da zai shiga wani bakin ciki a rayuwa ya karanta wannan addu'a sai an yaye masa bakin ciki, inji annabi. Kuma ku zo mu gwada mu ma. In da rana ne ka ware wani lokaci ka yi ta, kamar 2200 ake karanta ta. In kuma kana da dama ka bari sai ukun dare ko ƙarfe 2 ko 12 ne, ka sa rigar ka mai kyau ka sa sutura, za ka gana da Allah. Sai ka zo ka yi raka'a biyu, Fatiha qul huwallahu, Fatiha qul huwallahu. In kai zaman tahiya kace assalamu alaikum, to sai ka bai da goshin ka kai sabuwar sujada kamar kana sallah ka nutsu. To goshin ka iyakar sai ka kama karanta ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Faɗi sau 41. Kar ka ɗaga goshin sai ka faɗi damuwarka. Kuɗi kake so a baka, naka ne aka riƙe ma, hannu za a sama, jarrabawa ce, mataka ce ke bata ma, hanyoyi ne suka toshe, duk buƙata ka faɗi wannan ba za ka bar gun ba an amsa maka, in ji manzon Allah. Eh, ko sati sati ka dinga yin wannan, ka ga yadda rayuwarka za ta canja. Eh, to nan da watan yakon uku kuma aka anshi addu'ar Nabi Zakariya san da yake neman ɗansa Yahaya, yana rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. To a nan da ya kwanaki 10 suna da yawa zancen su. Allah ya ce wala yalin ashri.
والشفع والوتر.
Allah ya ce ya rantse da shafa'i, ya rantse da wutri. Wato a shafa'u halittarsa kenan, alwutru shine Allah. Idan shi Allah komai guda biyu yayi, Allah ne dai tak. Allah shine wahid, yasa kace qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ne ɗaya, amma komai biyu ne. Ko dan abin da ka sani kirgo mana. Sama ga kar, gabar ga yamma, kudu akwai arewa, ga haske ga duhu, ga dare ga rana, ga wuta ga aljanna, ga duniya ga lahira. Cikin mu ga maza ga mata, ga manya ga yara, ko ba wannan? Ga dogo ga gajere, mai kauri mara kauri, mai haƙuri mara haƙuri, mai lafiya akwai mara lafiya, mai gani akwai mara gani, mai ji akwai wanda baya ji, ko babu wayannan? Mai mugunta akwai wanda bai da mugunta, mutumin kirki akwai mara kirki, to akwai ɗanye, to akwai bushashe kuma. Komai bai da gwadabi Allah ya bala. Eh, gasa ga saniya, ga akuya ga tinkiya. Eh, kai ma ga mataka ga miji, kwado su biyu ne, kadangare su biyu ne, kifi su biyu, komai guda biyu Allah ya. Eh, yasa yake wa shafa'i wal watri. Ya rantse da halitta, ya rantse da kansa.
والليل إذا يسر.
Ya rantse da dare lokacin da ake tafiya cikin dare.
هل في ذلك قسم لذي هجر.
A cikin wannan Allah yake akwai rantsuwa ga mai hankali.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka ga yadda ubangijin ka ya aikata ga adawa ba ne, balle wannan kafirai ne yanzu.
إرم ذات العماد.
Adul ula kenan, wannan sunan kakansu ne. Irama su ne kamar kace Hausawa, waɗanda suka samu zamani da mulki da ɗaukaka, waɗanda suke
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Wanda tun da aka yi duniya ko Afirka ko Turai ko daular Laraba ba a gari irin na Adawa ba, da girman halitta da zamani da ƙarfi da iya hege. Allah ce bai taɓa halittar gari irin garinsu ba.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Da samudawa waɗanda jabu sakar aika ɗa'u sakar, masu yayyanke duwatsu su mai da shi gidaje. Katon dutse malam iya ganin ka gari guda, sai su tsatsaga shi su mai da shi gari. Su ne jabu sakara bilwadi a cikin garuruwansu.
To وفرعون ذي الأوتاد.
Da Fir'auna zil auta, ma'abocin tiraku. Eh, Fir'auna shi bayan zamani ya zauna sai da ya shekara 400 saboda lafiya, ko atishawa bai ba, sai da iyanka jariri 12,000. Allah ce duk wa'annan yanzu suna ina? Sun shigo hannu ba su kubce ba ko ba rana.
Lalle.
Kowa ya su zo su ba ku labarin yadda aka yi ba ma. Saboda haka Allah ya ce
الذين طغوا في البلاد.
Waɗanda sun yi ɗagawa cikin garuruwa, sun yi yadda suke so, sun musar ransu, amma yanzu suna ina?
فأكثروا فيها الفساد.
Allah ya ce sun yawaita barna, sun yi barna a doron ƙasa.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Allah ya ce sai Allah ya fasabba alaihim rabbuka sawta azab. Allah ya zubo musu azaba nau'i nau'i, kala kala. Adawa mutanen annabi Hudu iska ce ta zo, mutanen Salihu tsawa da kuma girgizar ƙasa, Mutanen Hudu, eh, inda zaka duba can suratul A'raf ko Allah ya ba mu labarin sai da suka fito na fito da shi annabi Hudu, inda Allah ke cewa ila adin akafun huda. Eh, Adamu aika musu dan uwansu Hudu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanunazzuka min al-kazibin. Qala ya qaumi, kaji fa annabi ya ce laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyanzurukum wa dhkuru idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuh ko wa zadakum fil khalqi basta fazkuru ala allahi la'allakum tuflihuna. Haka suke ta yi a cikin wannan sura. Amma duk da wannan mutanen Hudu ba su ƙyale Hudu ba. In ka duba suratul Hudu kuma suka ce kalu ya Hudu ma ji itana bi bayyana wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika wa ma nahnu laka bi mu'minin. Zancen su babi ne guda. Ga suratul Shu'ara, ga suratul Qamari, duk Allah ya ba mu labarin sana. Hatta kai dole Hudu ya roki azaba bayan sun ce azaba suke so, Allah ya yaɗo iska daga gaba. Kamar yanzu kaga hadiri kuma ba a iska, ka fi tsammanin ruwa zai ko su ma Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf, ga zafi ga iska, suka ce alhamdulillah garin ruwa za a samu, wannan zafin da dalili. Allah ya ce falan ma ra'auhu aridu mustaqbili awdiyatihim qalu hadha aridun mamdurna. Alhamdulillah hadirin nan ruwa ne. Annabi Hudu ya ce bal huwa masta'ajaltum bi rihun biha azabun alim. Kuma wallahi a zamanin kana garin Ba'adi ka ɗauki kayan ka bari ka mai da gida ga hadiri ya taho, kana ɗaga kai dan ka duba hadiri sai ka ga raƙuman gidan ku wadda kanin ka ifita kiyo, ga iska ta tattauro su ta wuce da su ta saman gari ko mun yawa. Kuma raƙuman su ba irin namu fa, raƙuman su ɗaya zai kai 30 ɗin namu. Bishiyoyin gari sai kaga iska ta kwaso ta wuce da su, duwatsun gabar gari iska ga ta nan tana wuce tun kan ta zo. Allah ka kiyaye mu.
Saboda annabi.
Yanzu kana gari katan birni, kana yamma da garin sai ka gabara benayen unguwar gabar da gari sun ciciro ana wuce da su mai hawa biyu mai uku, yaya za ka yi? Kaga abin ya fi ƙarfin hankalinka, ka shiga ɗaki. Allah ka kiyashe mu. Har zamanin annabi in ya ga hadiri shi yasa sai ya shiga ifita, shiga ifita. Allah ka kiyaye mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, to iskar da ta shigo gari an ce ta hanci take fita, kayan ciki su wuce ta dubura. Kuma ba iska ce irin wacce kaga an yi kwanan nan ba awa 2 ta wuce ko minti 30. Ita Allah yake sakar ha alaihi sab'a layalin wa samaniyata ayyamin, sai da ta kwana 7 dare 7 wuni 8 cikin wannan ƙarfin juya sun kuma. To Allah yake suna ina ya Muhammadu? Wa Samud, da Samudawa, jabu sakar bilwa, waɗanda suke yayyanka ainihin duwatsu su mai da shi gari, suna ina? Don da Allah ya ba mu labarin su ma a Qur'ani, waɗanda suke na fito da fito na fito da su da wannan annabin nasu Salihu, har ma suke ce masa kalu ya Salihu kada kun tafi na marjiwan qabla hadha atanshena anna abdu ma ya abdu aba'una wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Ko dai Salihu dai shi ma nan suka buga suka buga ba su karɓi musulunci ba. Subhanallah. Eh, Allah ya ba mu labarin su. Shi gashi mai kuɗi gashi dan sarauta, har ma suke cewa lana bayyatun nahu ko suma lana qulanna li walihi ma shahidina muhlika ahli wa inna lasadiquna. To shi ma kaji Allah sai ce girgizar kasa ta sama ta sau tsawar mala'ika Jibril, tsawa fa. Yanzu ana cida da daddare ya kake ji? Cikin dare ka ji kararara ana ruwa, sai ka tsince ka ƙarƙashin gado. Ka tuna fa in ana ruwa na tsawar ba ruwansu da mu, ba dan mu suka yi ta ba, muhawara suke da abokan aiki su raba ruwa su koma. To ina wanda za a ce su zo su saboda gari? Malam Rabiu, tsawa masifa ce sa annabi ya ce in mun ji ta ko in ka ga walƙiya mai haske sai ka ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min kifati allahumma la taqatalna bi garbika wa la tuhlikna bi azabik wa atina qabla zalik. Haka annabi ya ce ka faɗa sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyashe mu. Eh, Allah ka kare mu. To yasa Allah ya ce to ina samudawa mutanen Hudu, ina sa ila Salihu mutanen Quddaru, matsiyacin nan wanda ya toke sago Salihu, ya ta je ta shiga dutse za ta fito ƙarshen zamani. Eh, su ma haka akai da su. Yazo iso ke ta. Allah yake ba mu labari ko izin ba sa ashikaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa kazzabuhu fa aqaruha. Allah ya ba su ice fa damdama alaihim, kai daga jin dandama ba kyau, fa dandama alaihim rabbuhum bi zambihim fa sawaha. Eh, Allah yake muka didita azaba kansu, aka durkusar da su, fa asbahu fi diyarihim jasimin ka Allah ne ga nau mu je arama.
فصب عليهم ربك سوط عذابي.
Mun zuba musu nau'in azaba, kaga ba san mudi a durkushe kamar mai kamar magana ita magana kana taba ya zama toka. Allah ka gafarta mana.
إن ربك لبالمرصاد.
To balle wannan masu ta Qur'ani ya Muhammadu banni da su, suna nan a madakata, kowa zai zo.
الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
Ammal insanu, Allah yake kaga mutum idza mabtalahu, in dai muka jarrabe shi aka bashi ɗaukaka ko lafiya ko dukiya ko ilimi, wa na'amahu aka girmama shi da ni'ima, sai ya ce me?
فيقول ربي أكرمني.
Kaji fa, ashe ita in an talawa dukiya ma ta ji jarraba ce. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Eh, wannan za a gaya mana ɗabi'a kafiri kenan, sai fariya. Ai mun san wahala ba, ni da ma can gidan ba kaza kaza.
Mutane ka gansu a wahala su suke ji a kansu. Ko ba haka ake cewa ba? Eh, to ba daɗi ka riƙa wannan. Eh, talauta da arauta duk daga Allah suke. Dabara ba ta sa bawaye komai. In aka barka da bayan ka ba inda zaka je. Eh, wannan kafiri Allah ke gaya maka.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه.
In kuma muka jarrabe da talauci, babu kuɗi. Eh, aka kunta ta arzikin gashi nan da yau da kullun yanda ake.
فيقول ربي أهانن.
Fa yaqulu rabbi ahanan, sai ce Ubangiji ya walakanta shi. Talaka kenan ko? Talaka ba dama. Yanzu ne sai ka je da can rago su duniya. Ku ci a nan ma ci a can. Ka ji ba? Eh, wannan al'ada ce ta kafiri, amma kada musulmi ya yarda da wannan. Ai tunda Allah ya ka musulmi ka gama arziki a duniya. Ke dai ba Allah ba manzo Allah ka samu wancan aljanna da muka ji labari da su. Eh, saboda haka ake so a dage, kar ka ce an walakanta ka. Dan wani lokaci yanzu musulmin ma suna da irin wannan. Sai kaga mutum ko kasuwanci yake na ta samun buɗi ya shiru. Da an ɗan jarrabe shi kwana 20 ba ciniki kuma sai ka ji kuka. Ai abin yanzu zaman banza muke. Sai dai a fita dai ran kar a zauna. Ai kaza, ai kaza. Abin sai dai addu'a, sai addu'a. Kuma addu'ar ma ba yi suke ba. Addu'ar ma wani baya. Iya baki ba daga baki ne. To shi addu'a, sai addu'a ba ya yi ba. Mutane sanin wata addu'a suke malam da ka'idarta. Ai komai sai da dalilin sa. Eh, komai sai da dalilin sa haram. Allah ya amsa mana. To kaga ba a san mutum yanzu duk taron nan namu. Ai mu nan talakawa ne. To mu gode Ubangijinmu. Nan da aka baka, Malam Rabi, ta fi komai. Cikin mu nan da wani gobe da safe zai hau mota ya tafi asibitin kashi. Inda za a ce kowane ɗaki a bashi dama ya shiga, da ya ga tashin hankali. Ko ka shigo nan asibiti a kai ka ƴan kuna, ka ga mutum kamar dodo. Kuma mutum ne kila ma ya fi ka abun Allah. Kaga wani ya karye gida shida, wani gida uku, wani wannan mukamakin babu. An kwahe an zubar, ta hanci ake bashi abinci. Kai malam, kai ga ka kalau ka ci ma ka koyi yanzu. Za ka yi bacci kila ba yunwa. Amma kai ka ce wai kaza kana ragi dan ba dan wani canji bai kai aka ba. Kamar ka gode Allah, yake la in shakartum la azidannakum. In muna gode wa Allah sai a karo mana. Nan wani mutum jas ya je ya hadarin mota fa aka yanke kafa. Muka je dubo shi kwanan nan. 96,000 aka biya, amma wallahi wannan cire kafar ba yana aiki a gaban sa ba. Shi an juya gadon bayanan aiki yake. Kuma a hakan shi akan larura wani dan kallo ne. Kai ka hau mota ka sauka lafiya, yau an yi baccin an tashi lafiya, yau wani bai tashi lafiya ba. Kai kalau, iyalanka kalau, kai da Allah ku riƙa godiya. Allah na san mu riƙa godewa, ni'imomin sa ba za mu kirgu ba. Kalli idanuwan nan fa. Ka san ka darajar ido, sai baka da hika san haka. Ɗaya aka rasa ka kara kunnuwan nan babban ni'ima ce ta Allah. Haƙwaran nan naka ni'ima ne. Komai gashi nan wanda in an shiga kirge ba za ka irga ba. Wanda Allah ke mana misali ya ce mu gode mana bisa ni'imomin da imana Allah mun gode ma yake, to kuma ya ce wai an walakanta shi.